A sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda take kyayawa tsakanin ƙasar ta Nijar da kuma ƙasar ta Benin. Sakamakon yunkuri da ake domin ganin an zauna a teburin sulhu domin ganin an gabatar da sasanci, wanda dai za a buɗe iyakokin ƙasar, 'yan ƙasa su ci gaba da gudanar da hada-hadan kasuwanci kamar yadda aka saba a baya. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda gwamnatin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani suka cika shekaru guda da juyin mulki, da kuma irin muhimman abubuwa da suka gabatar, da kuma irin abubuwa da suka taka rawa a cikin ƙasar ta Nijar, da kuma irin yadda dubbannin al'umma da dama ke faɗin ra'ayoyinsu akan gwamnatin fararen hula da kuma gwamnatin Abdurrahman Tchiani. Kisa dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanin rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan tasha, da dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani sun dai tura wasu tawaga zuwa ƙasar ta Benin domin ganin an yi sasanci da kuma tattaunawa akan wasu muhimman batutuwa da kuma muhimman batu wanda dai za a tattauna domin ganin dai hada-hada da kuma hulɗar kasuwanci game da cinikayya ya ci gaba da afkuwa tsakanin ƙasashen Nijar da kuma Benin, ya koma dai kamar yadda aka saba yi a can baya. Wanda dai idan ba ku manta ba, tun bayan da aka yi juyin mulki ne a Nijar, ECOWAS ta kakkaɓa takunkumai. Daga bisani kuma ECOWAS ta ɗage takunkumai, Nijar ɗin kuma sai suka sanya wa kansu takunkumai da kansu akan cewa ba su amince da su ci gaba da hulɗa da ƙasar ta Benin ba saboda irin zarge-zarge da ƙasar take yi wa ƙasar ta Benin. Amma kuma Nijar ɗin ta bayyana akan cewa za ta ci gaba da bincike domin akwai lokacin da in ta ga dace da kanta za ta buɗe iyakar. To yasa dai ake tunanin kamar wannan shine lokacin da gwamnatin Nijar ɗin ta gama yin bincike akan Nijar, akan ƙasar ta Benin, wanda a halin da ake ciki da yanzu dai gwamnatin CNSP din sun tura wasu tawagogi zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Benin domin ganin an ƙara zama akan teburin sulhu. Ba kuma ta ba dai tun a baya ne dai shugaban ƙasar na Benin Patrice Talon ya so a buɗe iyakar tare kuma da turo wasu ministoci, daga kuma ƙarshe wasu tsoffin shugabanni duk da ƙasar Benin din so ƙara zuwa ƙasar ta Nijar din domin ganin dai an sasanta kuma mahukuntan Nijar din su amince da a buɗe iyakar. Amma tun a wancan lokacin mahukuntan Nijar din suka ce ba su amince za su buɗe ba. To yanzu dai mahukuntan Nijar din sun amince za a buɗe bodar, amma kuma bisa wasu shariɗai, wanda dai zuwa an jima za mu kawo muku irin ingantattun da kuma shariɗai da gwamnatin Nijar din ta gindaya kafin nan dai a amince a ci gaba da hada-hada akan iyakokin ƙasan guda biyu. Domin dai Nijar ɗin dai tana zargin Benin har yanzu da ya haɗa baki da makiyanta, wato ƙasar ta Faransa. Sai da kuma mutane da dama dai suna goyon bayan kawai gwara ma a buɗe bodar domin a ci gaba da hada-hada. Amma sai dai wasu kuma yanzu dai ganin suke fa bai kamata a ce za a buɗe bodar yanzu ba, kamata a ci gaba da ƙwara tsatsauran bincike, bayan kuma binciken kuma kazalika a sanya wasu sharaɗai masu zafi wanda ƙasar ta Benin ta aminta da su. Kuma kazalika dai ana sa ran kamar cewa gwamnatin Nijar din za ta iya ci gaba da jigilar ɗanyen man fetur ɗinta zuwa Agadem da ke zuwa ruwan Kwatano domin safararsa ga ƙasashen duniya, kamar yadda gwamnatin Nijar din a baya ta bayyana kan cewa za ta karkata akalan bututun mai ɗinta zuwa ƙasar ta Chadi yayin da za ta daina tura shi zuwa ƙasar ta Benin. To dai yanzu dai ana zaune a teburin sulhu, da kuma yadda ta kaya za mu kawo muku rahoton. Yayin da dai 'yan Nijar na bita kan hanyar da gwamnatin mulkin soja ƙasar ke bi shekara guda bayan juyin mulki. A yayin da ake cika shekara ɗaya da juyin mulki da sojoji suka yi wa zaɓaɓɓiyar gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum, 'yan Nijar sun fara bita game da sabuwar tafiyar da hukumomin mulkin sojan ƙasar suka karkata kanta a fannin diflomasiya, wacce ta hallaka kan raba gari da ƙasashen yammaci domin baiwa takwarorinsu na gabashin duniya ƙarfi. Kyaukyawar dangantakar da ke tsakanin ECOWAS da kuma ECOWAS ƙasashen yammaci ta haddasa ficewar Nijar da ƙawayenta Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar don kafa ƙungiyar tasu ta AES. Mai sharhi akan al'amuran yau da kullum wanda ya kira da suna Abdurrahman Alkasimu na danganta wannan kawance da yunkurin warware matsalolin tsaro a cikin ƙasar ta Nijar da kuma iyakan AES. Sai dai wani jigo a ƙungiyar MCPR na mai nuna gamsuwa da kuma wannan sabon salo a ƙarƙashin abin da suke kira sabuwar tafiyar ƙasa. Mahukuntan Nijar sun ƙarfafa hulɗa da ƙasashen Rasha, Turkiyya da Iran, waɗanda tun fil azal Ba sa ga maciji da na yammacin duniya, amma kuma sai aka ga yanzu dai sun kulla kyakkyawar alaka tsakanin su da ƙasar ta Nijar, Turkiya da kuma Iran da ƙasar ta Rasha. A ci gaba da wannan tankiyar diplomasiya, an kori sojojin Faransa har ma da jakadan ƙasar, kafin daga bisani aka buƙaci Amurka ta kwashe dakarunta da ta girke a arewacin ƙasar da sunan yaƙi da ta'addanci. A ra'ayin shugaban ƙungiyar fararen hula ta Mojan, wadda kira da suna Siraji Isa, an fuskanci koma baya a fannin diplomasiya. Kusancin da aka fara samu a tsakaninta da Nijar ya sa Rasha aiko da dakaru masu aikin horo haɗe da kayan aikin da aka ayyana cewa ta bayar ne a matsayin gudunmawar yaƙi da 'yan ta'adda a Sahel. Kusan ana iya cewa fannin diflomasiyya na daga cikin fannoni da dambarwar juyin mulkin 26 ga watan Yuli ta yi wa tarnakaki domin tilasta wa sojoji janyewa daga fagen siyasa. Ƙungiyar CEDEAO ta kakkaɓa wa Nijar jerin takunkumai tare da basu wa'adin mako ɗaya su mayar wa Muhammadu Bazoum kujerarsa ko kuma ta yi amfani da ƙarfin soja. Wannan mataki ya harzuka hukumomin CNSP da ma al'ummar Nijar. An shafe watanni kusan 6 ana kai ruwa rana kafin a ƙarshe watan Janairu da ta gabata Nijar da Mali da Burkina Faso suka ba da sanarwar ficewa daga ƙungiyar da suke zargi da zama 'yar amshin shatan Faransa. Ƙasashen uku waɗanda ke ƙarƙashin mulkin soji tuni suka kafa ƙungiyar AES sun yi watsi da dukkan wani tayin mayar da su sahun dangi, duk da kuwa cewa ta janye takunkumai da ta kakkaɓa musu, suna masu cewa baƙin alƙalami ya riga da ya bushe. Ko da an janye takunkumai ko da ba a janye ba, ba za su taɓa komawa zuwa ƙasar ta ba su taɓa komawa zuwa cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba. Shugaban Najeriya da na Benin da na Cote d'Ivoire sun fuskanci suka daga wajen jama'a saboda zargin su da yin gaba gaba wajen kushe juyin mulki da aka yi a Nijar, lamarin da ya sa a yanzu haka iyakar ƙasar da Benin ke rufe. To amma idan aka yi la'akari da yadda 'yan ta'adda ke yaɗa ayyukansu a yankin Afirka ta Yamma, dole ne AES da CEDEAO su kalli juna da idon rahama domin ganin an magance wannan matsala. Bankin Duniya ta asusun IMF, waɗanda a washegarin juyin mulkin 20 da suka dakatar da ayyukansu na jin kai a Nijar, sun dawo ƙasar da nufin ɗorawa daga inda suka tsaya, yayin da ƙasashen gabashin suka dukufa da zawarcin lasisin haƙar ma'adanai da aka karɓe daga hannun wasu kamfanonin ƙasashen yammaci da ake zargi da gaza mutunta yarjejeniyoyi da suka saka hannu a kansu a baya. Ƙasashen yammacin duniya da ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa irin su AU da MDD, waɗanda a bisa nasu manufofi ba su lamunci a ƙwace mulki da ƙarfin bindiga ba, sun yi ta matsin lamba ga sojojin CNSP su mayar da hambararren shugaban ƙasa kan mukaminsa, wato na Bazoum, abinda sabbin hukumomin nan suka ce ba za ta sabu ba, suna mai cewa irin wannan matsayi na ƙasashen Faransa da Amurka da ƙawayensu tamkar ƙasa London ne a harkokin wata ƙasa mai cin gashin kanta. Bai kamata a ce cewa wasu ƙasashen su ringa ce za su ringa yi wa wasu ƙasashen katsalandan ba, kamar yadda mahukuntan Nijar ɗin suka zargi Amurka da kuma Faransa da kuma wasu ƙasashe akan cewa da kuma ƙungiyar ta ECOWAS akan cewa suna yi wa mulkin ƙasar ta Nijar katsalandan, tunda dai ga dalilan da suka saka juyin mulki kuma an riga da an yi juyin mulki. To fa bai kamata a ce ƙasar ta Faransa har yanzu ta dinga nuna sha'awarta da kuma nuna kan cewa tana da iko da kuma ƙarfin faɗa a jihar Nijar ba, kamar yadda Firayim Ministan ƙasar Ali Lamine Zeine ya bayyana akan cewa Nijar fa ƙasar su ce, kuma kazalika an riga da an ba su 'yanci, don haka ya zama dole su tsaya da kafafunsu domin nuna wa duniya cewa tabbas Nijar fa ta samu 'yanci, kuma don haka babu wata ƙasa a duniya da ta ce musu cewa ga ƙasar da ya dace su yi mu'amala da ita ko kuma a bai dace su yi mu'amala da wannan ƙasar ba. Firaminista Ali Lamine Zeine ya bayyana kan cewa babu wanda ya isa ya hana su yin mu'amala da duk wata ƙasa a faɗin duniya da suke son ƙulla mu'amala da su.